Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridunmu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Inda kafin mu tafi hutu rabin lokaci mun karanta muku wasu kanu ne daga jaridunmu daban-daban na safiyar yau. Inda yanzu kuwa za mu shiga rukunin sharhi tare da bakonmu. Barkamu da dawa, Umar.
Barka da Fa'iza. To jama'a masu kallon mu, a yau kai tsaye muna tare da bakon namu, wato masanin harkokin siyasa ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Alhaji Sabo Imam Gashuwa, wanda kuma da shi za mu fafata a shirin sharhin jaridunmu na wannan rana. Alhaji Sabo, barka da shigowa.
Barka da shigowa.
To madalla. To Alhaji Sabo Imam, mu fara da wannan tirka-tirka ta ƙoƙarin da ita wannan hukumar EFCC take yi. A wasu fuskoki da ra'ayoyin mutane na ganin cewa ita wannan hukuma ba ruwanta da siyasa, aikin ta kawai take, duk wanda ya taba ta taba shi, yayin da wasu kuma a ɗaya gefe suna ganin cewa hukumar tana tsangwamar wato waɗanda ba 'yan lele ba ne, musamman a lokacin da ake fuskantar waɗannan zaɓuka na gudun ya da kanin wani. A naka ɓangaren, ya kake kallon aikace-aikacen hukuma, musamman wannan wato diran mikiya da aka yi wa shi tsohon gwamnan jihar Imo, har ta cikin silin aka jiro aka kama shi?
To hakikanin gaskiya, kamar yadda aka sani, ita hukumar EFCC an kafa ta da kyakkyawan niyya ta aikin ta ba sani ba sabo wajen yaƙi da cin hanci da rashawa. Amma dai abin mamaki, tun da aka kafa wannan hukuma 1999, na jin ko 2000, zuwa yanzu duk ana mata wannan zarge-zarge na akwai 'yan mowa, akwai 'yan bora. To kuma dai menene, tabbas wajibi ne a yaba mata tunda ta yi babban kamu tsohon gwamna ɗan takarar shugaban ƙasa, wanda yanzu miliyan ɗinsa 900 na hannun jam'iyya, lokacin kamfen kuma gab da zaɓe aka yi awon gaba da shi. To 'yan Najeriya su ji daɗi cewar a yan kama mutanen da suka isa, domin mafi yawan ana cewa suna kama mutanen da ba su da galihu ne. Amma hakikanin gaskiya, tabbas wannan zargi ni ma ina daga cikin wanda muke zargin wannan hukuma da haka, domin za ka ga akwai masu laifi da yawa da ake faɗan su, amma da suna kyakkyawan alaƙa da masu mulki, musamman na gwamnatin tarayya, to sai ka ji shiru. Kuma wani lokaci ma ana bibiyar mutane, sai a ce ka dawo jam'iyya mai mulki, don a yafe maka laifin ka ko kuma a kauda maka kai. To kaga wannan ba
To amma shi wannan Rochas Okorocha, musamman da irin su Orji Uzor Kalu da yawa dai da yawa, kamar irin su Femi Fani Kayode da yawa wanda sun dawo jam'iyyar, kuma bai hana hukumar kai musu
Haka ne, ana yi duk da haka, amma duk haka bayan ƙasa akwai abubuwa da yawa wanda za a ce in kana so kes ɗinka ya a daina matsa maka, to ka da jam'iyya mai mulki ka daina matsa musu. Ya faru da tsofin gwamnoni da yawa da wasu mutane suka riƙe manyan mukamai. To amma wani lokaci kuma ko an dawon suna ɗan rufe ido su yi, to amma dai ba sosai ba. Akwai wanda ya auri ɗaya daga cikin shugabannin masu mulkin ƙasar ma da ne asirin sai ruhu. Bayan an yi auren kuma aka je gida aka yi randahi, wanda ana ma zargin kamar saboda wani auren bai lastin ba auren ya mutu, domin ya auren don ya samu wannan kariya ba bai samu ba. To wannan maganganu na jama'a, amma dai biri ya kama da mutum. Muna jiran kuma EFCC ta yi ba sani ba samu kamar yadda ake a sauran ƙasashe. Don ban manta ba, shugaban ƙasar America na wancan Bush Junior, akwai lokacin da yarsa ta sha giya ta yi tukin ganganci a kama ta ya shekara 16, aka ɗaure ta kwana 10 ba beli domin ta keta dokar ƙasa, kuma aka ma sa'ad da ta yi shekarun ta ba su kai 18 ba. A can da ta kai 18 sai ta yi gidan yari, amma ta je gidan gyara halinka. Da aka shi da shi ya ce ai yar ƙasa ce ta keta dokar ƙasa, wajibi ne kuma hukunta ta. Kuma a Najeriya ba a iya wannan. To muna fatan mu na lokaci ya zuwa ƙasar.
To Allah ya sa.
To madalla. To batun wannan kisar ita wannan mata Fatima da 'ya'yanta huɗu, wanda kuma idan ka duba a ɓangaren arewaci, duk da dai kungiyoyi ne na ta'addanci na IPOB da na wato 'yan bindiga a nan, ga rahotanni da ke nuna an kashe a makiyaya, manoma har 65.
Da wasu ƙarin wasu ma.
Wannan salo da aka ɗauka kuwa na ƙoƙarin ƙarar da, ba ƙoƙarin ƙarar da al'umma ba ne, musamman ma 'yan arewa, a ƙarar da su a ɓangaren kudu, kuma still a cikin wato yankin su ma still ba su tsira ba irin wannan.
Arewan ma ba su yi tsira ba.
Sa'an nan kuma ga wani labari mai tada hankali da ke nuna waɗannan 'yan bindiga da suke garkuwa da fasinjojin nan na jirgin ƙasa sun ba da wa'adi ga gwamnatin tarayya cewa wato mako guda idan ba ta yi wani abu a kai ba, za su kashe duka adadin fasinjoji 60 da wani abu da ke hannunsu. Yaya kake ganin irin akibar wannan rashin tsaro da ke ta kunno kai a tsakanin al'umma?
Hakikanin wasu rashin tsaron nan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin ya wuce ka'ida, ya wuce lissafi, kan ka ba sai ya buga, domin ta ko ina ba sauƙi. Na farko dai su IPOB harka suke ta kabilanci da yanki, wanda su ma ba wanda suka bari, har yan uwansu suna kashe. Kamar kwanakin baya sun kashe wasu soja mace da miji wanda za su yi aure. Kaga yan uwansu ne, addinin su ɗaya, kabilar su ɗaya, amma tunda suna ɓangaren hukuma ne, suna faɗa da hukuma, sun tauna aya dan tsakuwa ta tsoro. Duk da dai ba suka yin hakan ba, zahirin gaskiya sun fi kashe yan arewa wanda ba addinin su ɗaya ba, ba yankin su ɗaya ba. To amma wani lokaci don su nuna abin nasu daga sai suke, yan uwan nasu wanda ba sa tare da aƙidunsu suna taɓa su, amma su ne mafi karanci, ba wanda ba kamar mu yan nan yan ta'addan arewan ba. Za ka ga wanda suke zuwa suke kashe a ƙauyukan na musamman Katsina, Kaduna, Niger, sauransu. Ai kusan ba magana addini ba ce, magana ce ta ta'addanci, don duk mutane jinsin su ɗaya, yaran su ɗaya, yankin su ɗaya, addini ɗaya, kuma suke kashe su. To gaskiya na kuɗin ba su cika yin haka ba, nasu da kabilanci, sun fi gallaza mutanen da ba addinin su ɗaya ba, garuruwan su ɗaya ba. To wajibi ne da wannan na hukuma ta tayi ta jajirce. Duk wannan bajet da take na biliyan biliyan ko tiriliyan tiriliyan na tsaro, to gashi fa ana nema ƙara da 'yan Najeriya. Kuma wannan abu bai bar talaka ba, bai bar mai mulki ba, bai bar wayo ba, domin kai kana ganna ko kana minista ko kana shugaban kasa, kai ka tsira ka da iyalanka, to ai kana da dangi da yan uwa da masoya wanda kuma ba yana ka iya ba su wannan tsaron da ake baka. To wajibi ne wannan kasa shugabannin su dake sauke nauyin da yake kansu na amanar jama'a, su kare ransu da dukiyoyinsu. Wannan shine farko a harkar mulki, kare rai da dukiya. Daga nan kuma duk wani abu na ilimi, na lafiya, na mene, na agriculture, duk idan babu wancan to ba abin da zai faru. Kuma ba wani mutumin ƙasar waje da za ka ɗaya ka naira sa ɗaya sa hannun jari a Najeriya muddin Najeriya ba ta samu zaman lafiya ya dawo ba.
Alhaji Sabo Gashuwa, kana ganin cewa gwamnatin Najeriya ko za ta iya cimma wannan wa'adi da waɗannan 'yan bindiga suka bayar, na ganin cewa idan fa wannan mako guda ya wuce, ta yiwu 'yan bindigan nan ba barazana suke ba, za iya kashe waɗannan fasinjoji.
Tabbas ma yan gwamnatin tarayya wajibi na wayannan yan bindiga daɗi ko yan ta'adda ta zauna da su domin ta ceci wancan al'umma. Duk wani mataki da ya kama na su sulhu da su a ceci wannan mutane a yi. In ya so ma me zai biyo ba, wannan mutane su shigo cikin iyalansu cikin walwala da aminci. In ya so kowane irin ma me za a yi a yi, domin tabbas wannan mutane ba da gaske suke yi ba, da wasa suke ba, don sun sha yin irin wannan su ba da wa'adi, tun da ƙungiyoyi ne kamar wayancan masu da'awar addini ko wani abu. To gaskiya barazanar su ta sha bamban da ta yan bindiga daɗi, dan ta yan bindiga mafi yawansu kuɗi suke nema. To wannan lokaci zaka ga ba wa kuɗin suke so ba, wani abu ne ko na
Su sun ma bayyana cewa kwamandojin su da ke hannu suke bukatan a
To dai ita gwamnati ita ta sani ko ma me za ta yi. Mu da muna buƙatar ta yi ta gaggauta ta sasanta da wannan mutane, wannan mutane su da cikin iyalansu cikin aminci. Kuma wannan kama wayannan mutane fasinjan jirgi fa wato ya kunyata Najeriya a duniya, domin kamar wani hari ne, kamar da Amerika ga wata harin September 11 da kunyata ta, to ma wannan haka ne, domin jirgi ne da ake ganin in ka shiga ka tsira, aka shiga kama wayannan mutane. Kuma tun da kama su na har yanzu ba wani wanda ya fito mana, wannan mutum ɗaya da ya fito shi ma ana zargin maganganu dai marasu daɗi kafin a sake shi da ake faɗi, ko gaskiya ko ba gaskiya ba, ko kamar ma ba yawon gwamnati, kamar yarjejeniya suka da wannan 'yan ta'adda, ana zargi ya ba da wani abu tukuna aka sake shi. To kaga ba effort ɗin gwamnati ba ne, effort ɗinsa ne shi da su ya lallaɓe su. To kaga a ƙa'ida kuma idan duk ɗan Najeriya da yake ƙasa ne shiga matsala irin wannan, to gwamnati ya dace ta je ta tsawon daka ta ga ta ceto shi, ta fanshe shi, in ma menene, ba shi a karan kansa ya ciniki da yan ta'adda ya biya ya kwaci kansa ba.
To Alhaji Sabo Imam, in muka sake tsunduma cikin da'irar siyasa a daidai lokacin da wannan tukunya ke ci gaba da tafarfasa, waɗannan jam'iyyu manya har kawo yanzu dai suna ta wato salon ɗage zaɓuka daga wannan lokaci zuwa wancan lokaci. Wai har yanzu shakkar ƙananan jam'iyyu ake ne, musamman jam'iyya ta NNPP mai tasowa, ko kuwa ɗamara ce a yadda ka lakanci harkar siyasa ka fahimta?
Ganin gaskiya mutane suna fassarawa, su yan jam'iyya masu sabon jam'iyya za su fassara haka. To amma ni a fahimta ta ba haka ba ne. Su ita jam'iyya mai mulki tana tsoron ita babbar jam'iyyar adawa ina za ta yi zoning ɗin shugaban ƙasa. Idan ta yi zoning a kudu, to akwai yiwuwar su tsayar a kudu. Idan ta yi zoning a arewa, to fa sun san suka zai ɗan takara a kudu, da wahala mutanen arewa su zaɓe su. Kuma arewa nan take da yawan ƙuri'a kuma take da ƙalubale na damuwoyin da take buƙatar shugaba ya maganta mata.
Wato takun dai tsakanin manyan jam'iyyu.
Yawa, ita wacce sabuwar jam'iyya ita kuma tana nan tana jiran su. Ita in suka yi, Allah taimake su, filan ɗin su zo da suke suka haɗe a guri ɗaya, to ita kuma za ta iya tasiri a gefe ɗaya. Amma a yanzu jam'iyyar mulki PDP take so ta gama nata, ta ga ina ta tsayar. Tsaye da ɗan takarar PDP a jam'iyyar mai shi ne ba da damar ita jam'iyya mai mulki ta tsaye da ɗan takarar ta. Idan ta tsaye da ɗan arewa, to ita ma ba ganin yan kudu babu. Kaga da a zahirin gaskiya kowa na tsammanin jam'iyyar mai mulki ta APC ɗan kudu za ta tsayar. Wannan shine kashi 90% na tsammanin shugaban jam'iyyar da 'yan Najeriya. To amma idan ta ga PDP ta tsayar ɗan arewa, to yanzu lissafi ya tana sama ɗan arewa ta tsayar nan ka tarasa ƙuri'an mutanen arewa. Sai aka zama mutanen arewa ƙalubale a gare mu yake yan arewa, mu ne ake son mu tsaye da wanda zai yi mulki. Idan jam'iyya mai mulki, jam'iyyar adawa ta tsaye dan arewa, to ita ma mai mulki ta tsaye dan arewa. Ta tsaye dan kudu, to ta tsaye dan kudu. Ita kuma jam'iyya sabuwa da ƙananan jam'iyyu su kuma nan ma akwai target da nasu wanda suke ga idan aka yi haka su ma su iya cin nasarar.
Kana ganin jam'iyyar APC kwa za ta iya tsaye da ɗan arewa a matsayin ɗan takarar shugaba?
Ƙwarai kuwa, ai buƙata ce. Kuma murya ya kama da mutum.
To alkawarin da ta yi a baya.
Alkawari alkawari da suka saba. Ai dan siyasa mafi alkawarin su, musamman ta wani jam'iyya mai mulki, ba wani magana.
Za ka ga sun saba wa alkawarin nan zai ja ma ita jam'iyyar matsala.
Ta riga alkawari ya riga an saba shi, sai dai kana ƙara. Tunda da abubuwan da aka ɗauka da alkawari da an samu akasi. Da yau akwai abubuwan da za a iya ba musu, amma dai kasa abubuwan da suka gaza ya fi yawa. Wanda shi ne zahirin bayani. Yawa, to amma ita jam'iyya mafi yawanta ai ba jam'iyya ba ne, mutane ne. Da APC da PDP ai ba su da kawai suna ne aka bambanta, amma idan mutane ai duk kusan mutane iri ɗaya ne. Mutane suke APC suna ya fi sun APC aka tsinko a PDP. Yanzu ba za a yi fama rashin bayo Na gwamnati, ina tabbatar maka wanda ba samu ba fiye da rabin sai sun fita sun koma ko APC ko ta sabuwar jam'iyya. Haka kuma APC ta ma in ta yi wanda ba samu biyan buƙata ba, da wahala su jure su haƙuri mai azumi mu kafa bayan shekara 4 ba fafata, sai su fita su ƙara koma ta. Ai Najeriya ba magana aƙida siyasa ko a san siyasa business
To amma da alama ita hukumar INEC tana yi wa tufkar hanci wajen ba da wa'adi kusan iri guda kusan kowa. Duk inda ka rasa to zai wahala in ma har ka sauya jam'iyyar to sai dai ka zama ɗan kallo.
Eh, to ai mutane suna yi ta bare irin to ni ka zalunce ne ba wannan sanatoci ba ne aka ba su kujerun su ko suna so su hau suka ki. To in ma ba zai kowa ta jam'iyya ba, to zai mara wani dan wata jam'iyya ba ya kada shi abokin hamayyarsa don ya huce haushi.
Kamar misali Dino Melaye.
Yau to yanzu misali ai ba lokacin da kowa ta jam'iyya kila ya tasiri, to in ya ga dama sai mara dan yi wata jam'iyya duk ga bayan shi da resources ɗin sai ka da wannan, wato mun yi babu mun yi kuna bakin wake ko society. To haka yan siyasa suka ɗauka wannan, ko ba salo ba ne mai kyau da ya dace siyasa an ka tsaya takara baka samu ba, ka haƙuri ka taimaki jam'iyyar, ka jira lokacin ka. To amma a Najeriya kusan ba a haka.
To a cikin mintoci 2 da ya rage mana, ko me za ka ce akan wannan ko sabon salo ne da za a ce gwamnatin tarayya ta ɗauka, ko za ta iya cika wannan alkawari da ta fara wanda kila ya kawo ƙarshen yajin aikin da ƙungiyar malaman jami'u ta jima tana yi, inda ta ce za ta biya, ana maganar ga abin da za ta biya, ita kuma ta koma tana ƙoƙarin ta biya mafi ƙarancin albashi.
Albashi.
Wannan zai zama zolaya ko kuma zai iya rudar waɗannan profesoshi kuwa da za su iya fadawa wannan tarko?
A tunanin na rikicin ba ɗaya ba ne. Su minimum wage aka kamar rikici na ƙungiyoyin ƙwadago, to su kuma rikicin malaman jami'a su kuma nasu ne na ƙashin kansu, ba maganar labor suke ba, maganar karan kansu malaman jami'a. Amma ka ce labor duk wani ma'aikaci ne, da na kamfani da na gwamnatin tarayya da na jiha da na ƙananan hukumomi. Amma su malaman jami'a kanku na faɗin su nasu kuka da suke yi.
Kaɗai ne.
Yawa, sai
Wannan ba zai iya
Ko an yi wannan ba zai lallace su
ba abin da ya haɗa hanyar jirgi daban ta mota daban. Yanzu ba jirgin ƙasa wani aka ce ba aiki, a motoci ai suna yawo.
Ba shakka.
To za a zuwa haka ne, ba abin da zai canja. Wurin ya gwamnati yara suna rasa zaune a gida, a taimaka a sasanta. Duk da ana zargin su ba yayan su ba ne a makarantar, yayan talaka ne, yayan su duk sun kai su Europe da America. To su taimaka yan ƙasa, domin zaman yara a gidan nan yana ƙara haddasa fitintunu da abubuwan da ba su da daɗi, domin mutane ne wanda suna kan gaya ƙarfin su, kuma an bar su a gida ba su da abubuwan yi, sai dai su ci su bacci su zauna a gindin bishiya, to da zaman majalisu. To saboda haka muna kira gwamnatin tarayya a taimaka a sasanta da malaman jami'a da yara su koma makarantunsu.
Na'am.
Wannan shi ne a taƙaice.
Ina ga da wannan za mu je hutu, idan mun da sai mu wato shiga rukunin kira. Masu kallon mu, a daidai nan za mu je hutu, idan mun da kuma za mu shiga rukunin ɗaukar layukan ku da za ku shigo cikin shirin domin kuma a yi sharhi tare da ku ko kuma ku tofa albarkacin bakin ku. Yanzu kuwa a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414.
Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da cikin shirin, wato sharhin jaridun wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa na ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda yanzu kuwa lokacin da za ku shigo cikin shirin domin kuma a yi sharhin tare da ku ko ku tofa albarkacin bakin ku. Ga nan nan dai kan akwatin talabijin ɗinku. Barkamu da dawa, Umar.
Barka
Barka da Alhaji.
Ga su da bahara.
To kamar yawa yadda aka sani dai, za a kira a faɗi suna da kuma inda ake kira, sannan da kuma gudumawa a taƙaice. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Umar Gombe, a Fa'iza da kuma babban bako Gashuwa, kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Lagos.
Madalla SMD, barka da shigowa.
A gurguje, Allah ya saka da alkhairi, kun tabo abubuwa da yawa, amma kullum hankalin mu yakan karkata ne akan al'amarin da ya shafi dan adam.
Gaskiya.
Ko shakka babu, na samu kaina a cikin tashin hankali tun lokacin da na sami wancan bayani na wancan wa'adi da aka bayar, kuma hakikatar al'amar abin damuwa ne, abin tashin hankali ne matuƙa gaya. Muna rarrashin danguna da ɗan uwa na wayannan bayan Allah, musamman mu da muka samu kanmu akan wannan layi. Yana daga cikin ni'ima ta Ubangiji da ya mana, misali ka karɓi kaddara mai kyau ko kuma akasin haka, sannan kuma ka isar da godiyar da yama bisa gare shi sai da ɗauda taka da wata. To hakikatar al'amarin mun samu kanmu a cikin tashin hankali. Ina roƙon dangi da 'yan uwa da dukkanin waɗanda muka samu kanmu a wannan layi mu dukufa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, musamman wajen isar da saƙonmu da buƙatunmu na ceto waɗannan bayan Allah ta hanyar da siffofi da Allah ya da su, mu roƙe shi ba tare da an kauce wa shari'a ba. Wannan yana da matuƙar muhimmanci tun daga kan kamsu salawat zuwa masallacin juma'a. Muna so a kalli wannan abu, a shiga cikin wancan tsari, domin matsayin yanzu ya wuce kawai ka yi sallah ka tashi ka tafi. Wallahi azim mun wuce wannan, wallahi wallahi. Saboda haka ina jawo hankalinmu da mu kiyaye, mu ɗauki wannan tsari tun daga kan masallatanmu da ɗaiɗaikunmu da abin da ya kama da haka. Wannan kenan. Ta ɓangaren gwamnati, lokaci ya ƙure musu, dole yanzu su yi mai yiwuwa, su yi kuma abin da ya dace, tunda gwamnatin nan ta fito ta faɗa, ta ce tana tattauna da waɗannan mutane, tunda sun gaya wa duniya, sannan su kuma ga abin da suka faɗa. To an sami irin wannan ba a Najeriya kaɗai ba, a wurare da dama ƙasashen duniya ana irin wannan abin da suke cewa swap. To haka ƙalubale ne ga gwamnati, kada wani abu mara daɗi, ba ma fata kada wani abu mara daɗi ya faru da wa'annan bayan Allah, tunda har gwamnatin ta faɗa ta ce tana tattauna da mutanen nan. Da magana da yawon shugaban ƙasa shi ya fito ya faɗa, na goyon bayan a ci gaba, amma tunda an kai wannan gabar a wannan kadami, ya zama wajibi su mahukunta su yi abin da ya dace wajen ganin ceto wa'annan bayan Allah. Ubangiji Allah, muna roƙonka, Allah ka zauna mana da ƙasar mu lafiya, ka kare mu, ka kare mutuncin mu, ka buɗe kirazan shugabannin mu, mu kuma ka ba mu ikon musu biyayya bisa gwargwadon hali. SMD daga jihar Lagos, a tashi lafiya.
To madalla SMD, muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa taka, musamman abin da ya shafi ɗan adam kamar yadda ka ce. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Umar, ina kwana, ina gajiya?
Ba gajiya, alhamdulillah. Ah, Wala Haruna Aliyu.
Ina miƙa gaisuwa ga Fa'iza da babban bako.
To suna Da gaske muna amsa.
Na godiya, na godiya.
Masha Allah, ɗan tsokacin da zan shi ne a kan abu ƙwaya biyu ne. Na farko, wayannan mutane da 'yan ta'adda suka ba da wa'adi akan ko a ba da kuɗin da suke buƙata ko su kashe shi. Wato ni abin da nake so su wayannan mutanen, inda za a samu kafar magana da su su fahimta shine, yanzu ran talaka a Najeriya ba komai ba ne a gurin shugabanni. Domin nawa aka kashe wajen gyaran wannan hanyar jirgin? Ai an kashe makudan kuɗi ya kai wajen biliyan nawa kawai saboda a gyaran wannan hanya, har ma ana tunanin da za a buɗe ta a kaddamar a ci gaba da zirga-zirga, har sai da aka.
So daga baya duk abin da gwamnati za ta yi na wajen bin sawun kuɗin ta sai ta bi. Wannan shi ne fa gwamnati mai adalcin suka game da talaka, kuma ta game da talaka ta san cewa akwai hakkin ransa a wuyanta. So wannan mutane su gane cewa in sun kashe wancan mutanen ma wani zunubi ya ɗauka kansu, amma suna tunanin gwamnati ta ɗauki kuɗi ta ba su. To ni na ganin kawai suna wahal da kansu ne, kuma suna so su da jini a banza. Allah ko bai zama wani abin ta haka ba. Wannan shi ne magana na farko. A magana na biyu, batun kama Rochas Okorocha, ni ban ga amfanin tufka da warwara ba. Okorocha nan tsohon gwamna ne, kuma ana zargin ya yi sata ne. To kwanan da aka saki wasu gwamnonin da an tabbatar sun yi sata da an kai su kotu, an tabbatar an ma ɗaure su, kuma aka zo aka ce an so su. To shi in wannan ne amfani a kama shi? In an kama shi ma an kai shi shi ma ƙarshen ɗan zai ce ya so shi ne. To wajen kamar ba gara ba su ba, kawai su gaba tun da an ba duniya bai kiyama. Amma in wani ɓata wa mutane lokaci ne, a yi ta wani abu na ƙarya na barazana, a yi ta wani hadda, ana tada jami'a a cewa ana aiki a Najeriya, alhalin cewa ba aikin da ake a Najeriya, ƙarya ake. So a hutar da talaka, a bari in Allah ya isansa, Allah ya saka masa. In kuma an ga dama an ji tausayi an da masa da hakkinsa, wannan kuma mutum ya rage wa kansa ne. Amma wallahi duk wani drama da ake a Najeriya mun gaji da ita. Kawai su ga su gane cewa talaka ya san cewa yawa da hankalinsa, ana masa wasa da rayuwa ne kawai. Allah ce mutum ba tashi lafiya.
To abin Malam Haruna Aliyu Ningi kenan bisa wannan gudumawa tasa. Alhaji Sabo, kana biye da sharhi da wannan kiraye-kirayen nasu. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An ta lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Malam Gombe, Malama Fa'iza, babban bako ne muku barka da aiki.
To barka da shigowa, muna godiya.
Suna na Usman Abdu daga Kano.
To Malam Usman, ya Kano?
Ya lafiya kalau wannan.
To madalla, bismillah.
Yace abubuwan da suka ɗan ja hankali na duka dai akan abin da ya shafi ilimi ne.
To na.
Na farko dai kuɗin da na ji kun ce ana kashewa kusan biliyan 1 a kowace rana akan ciyar da ɗalibai. To abin da zai baka mamaki, Malam Umar, makarantun nan duk da ake kashewa yara kuɗi akan ciyar wannan, da za ka je ka ga yadda ake ciyar abin sai baka tausayi, baka takaici.
To yaya ake ciyarwa?
Ai ciyarwa ba ta taka kara ta karya ba, kawai a kuɗin ne kake jin ciyarwa, amma ciyarwa a zahirance in ka je ga yadda ake ba yara abincin sai kai takaici, kaga ƙara ma ba yi ba. Kuma matsalar da firamare nan suke ciki, da a ce gwamnati tana jin shawara, ƙara ta gyara idda yaran suke zama suke ɗaukar darasi fiye da wannan abin da ake bayarwa. Za ka je ka tadda yara a zaune a ƙasa, za ka tadda yara rufi ya yaye, za ka tarar da yara wasu a gindin inuwa ma suna karatu. To yanzu dan Allah dan Annabi, ciyarwa ce gaba da idda za a koyi ko yadda za a koyi karatu, ko kuma abin da ake ba yara? Ko baka ba su ba za su ci a gidansu. Dukkanin waɗanda suke ba da abincin nan da a gidajen suke cin abincin nan su to makaranta. To yanzu ta kai kuma an fito da wata salo na yaudara, sai a ce ana ciyar da yara, kuma ga abin da ya kamata mafi mahimmanci a yi musu ba a yi musu ba. Ai ka riƙa sai wa yaran nan ma littattafai wanda za su koyi karatu fiye da wannan abincin da kake ba su. A dai ɓangaren da nake tunani, da kuma idan ka ji ka ga yadda ake ba da abincin, za ka yi takaicin ka je ga yadda ake ba da abincin. Duk muna ganin su a karkara yadda ake ba yaran abincin da takaici. Sai abu na biyu game da malaman jami'a. To kaga ita gwamnati da ta riga ta san malaman jami'an nan bukatunsu ne akan gaba, ba kula da jami'o'in ba, sai take ta ƙoƙarin ta ja hankalinsu akan abubuwan da za ta ba su, ko dai na wani allowances, ko na wani mafi ƙarancin albashi, ko na magana take ta yi akan yadda za ta ba su abin da suke buƙata. Kaga har yanzu bata fito da wani jadawali da za ta ce a'a, jami'o'in nan mun ware a kuɗi kaza wanda za a kashe domin gyaran jami'o'in nan ba. Abin da take ta musu ta yi, abin da za ta ba su, abin da za ta ba su, abin da za ta ba su, wanda kamata ta yi da a ce su ma da akwai wancan abin a zuciyarsu da gyaran jami'o'in nan, kamata ta yi su turje, ko da dai har yanzu ba su mika wuyan ba dai a zahirance, amma kamata ta a ce su turje cewar kuma sai an fidda wasu makudan kuɗi da za a gyaran jami'o'in nan. Amma har yanzu ita gwamnati tarayya abin da take cewa za mu ba su kaza, za mu ba su kaza, ana kuma sare idan an ba su wannan za su dawo. So kaga sai kaga abubuwa irin waɗannan sai dai ka ce kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un akan harkoki irin wannan na ilimi. Kuma kamar yadda kuke sake magana akan ita siyasa, za ka ji wai ana ta tarkar wani delegate da tinki. Duk ba abin ɗaya ne, wanda ya fi ƙarfinka ya fi ƙarfinka. In ma yar tinkin aka zo aka yi, in yar gida gida ma aka zo aka wallahi ya ka da kai. Kawai dai wanda bai da ƙarfi ne sai ka ji na cewa Wai ba a yi masa adalci ba, shi ma ba adalin ba ne fa, amma wai zai ce ba a yi masa adalci ba. Shi da za a zo a yi tinki da ta bocin yar delegate, saboda ba shi da kuɗin da zai ba delegate din. Shi ma bai da gaskiyar fa, amma cewa yake a zo a yi yar tinki domin yar delegate din can tana da tsada. Ya ba da kuɗi, an ba da kuɗin da ya fi nasa, sai zo ya riƙa kukan cewa shi ya fi son a zo a yi tinki. To in zo a yi yar gida gida ma, wallahi sai sun kada kai, ko yar gida gida ka zo kai ba a yi tinki ba.
To Malam Usman, muna godiya ƙwarai.
A tashi lafiya, kuma fatan alkhairi, a tashi lafiya.
To To madalla, ra'ayin Malam Usman kenan daga Kano. To ga su nan dai, watakila Alhaji Sabo Imam Gashuwa, kafin kiraye-kirayen su ci gaba, akwai abin da za ka dora akan?
Kamar da mai kira na farko daga Lagos ya akan harkar tsaro da kuma wayannan mutane na jirgin ƙasar suke hannu, wajibi ne mu koma ga Allah, yan kasa, mu musu addu'a, mu wa ƙasar addu'a da kawunan mu, Allah ya fitar da su kuma ya kawo sauƙin wannan al'amari, domin abin ya fi ƙarfin na mutum ɗaya. Sai na biyu wanda ke magana na Ningi ko wani Haruna Ningi, wanda ke maganar gwamnatin tarayya mai yawa ba ta basu kuɗi ba. Su wannan mutane ba sun ce ba kuɗi ba ne a gaban su, maganar a yi ta babata ne, kamar shugabannin su suke so a bayar, su ba su ba da nasu.
Da mutanen da ke
To gwamnati ta wannan kuma an saba duk duniya ana yi. Mu muna kira gwamnati mu dai biyan za ta yi, ita ta san me za ta yi da wannan mutane, a ceto su, su koma wurin iyalansu su yi rayuwa irin ta kowa. Wannan haƙƙi ne nasu, a kare musu haƙƙinsu na 'yan ƙasa. Wannan shine. Na uku wanda ya doguwar magana kan harkar ilimi.
Ciyar wannan ya ce shi.
Ciyar magana gaskiya ce wannan akwai 419 a cikinta kuma da damfara.
To kai ka kula.
Dan abin da ake kashe a kwatan abin da suke kira suna kashe ba gaskiya ba ne. Saboda haka ni ta baki na inda abu shawara ta ma daina ta kuɗin a sasa maganar gyaran makarantun da jin daɗin su malaman da su ɗaliban Ya fi wannan cin abincin.
Da ɗaliban.
Don wani cin abincin wani abu ne kamar na a ci kuɗin gwamnati na ba record. Ka ce ɗalibai miliyan 1 kake cewa, in ka ce da 50,000 ma ko 100, kai ka rubuta miliyan 1 ne, kuma kuɗi kullum yana ta tafiya. So haka wannan gaskiya ce, wannan yaudara ce. Da farko da ya so ba kamar gaskiya, mara ƙarshe ba wani impact na wannan ciyarwa da ake yi, magana gaskiya shi ne.
To sai maganar nan ta wato cewa yaƙi da rashawa da shi Haruna.
Shi ba da haka ya fara magana irin namu yaƙi cin hancin da rashawa dai ana yaudarar mutane da shi, amma za Yawa Tun da dai za a siyasa ta zo ba da rashawar ake, kuma darajar ake siya da APC da PDP duk za ka darajar ne.
Tun da kwanan nan aka saki.
Jiha na can dan takarar dan majalisa a wata jiha daga cikin jihohin arewa ya ba da naira miliyan 1 darajar, an kada shi a bashi kuɗinsa. A ga ce to ai no fund ba da kuɗin siyasa. Ya ba da miliyan 1 ne ba da farashin da ya fi nashi miliyan 72 ya kashe ko da ɗaya a kujerar guda ɗaya, kuma a opposition ba, domin kujerar dan APC na gaba dan PDP ba. To yanzu ya zo nan yi goya wani aiki zai wa al'umma ko wakilci zai mutane. To a jam'iyyar adawa kenan. To a jam'iyyar gwamnati ya ta ya haka.
To hanan dai.
To saboda haka abin na ba magana jam'iyya, hali ne na 'yan ƙasa. Wajibi ne mu tashi mu gyara kawunan mu, mu taimaki ƙasar mu dan ga ƙasar da yadda take, in ta ci gaba da haka to ƙarshen Najeriya da yazo wanda ba ma fatan hakan ta faru.
To Allah ya sauka.
Allah ya kyauta.
Ga kiraye-kirayen sun dan lafa, kuma muna da dan ragowar lokaci kaɗan. Ban sani ba ko za mu sake dubo waɗansu wani labarin da za a sake mana sharhi a kanta.
To ina ga wani labarin kake ga za a ɗauka daga cikin labaran?
To ga sunan dai na siyasa da na rashin tsaro, da ga sunan dai suna ta
Jin ta ɗauko wanda ban mu ai sharhunan da yawa.
Yawo. Akwai waɗanda ba mu yi ba.
Eh to kusan dai za a ce siyasar ne dai da rashin tsaro suka fi yawa a cikin labaran, sai dai kuma maganar wannan ta wato babban bankin ƙasa da ta ƙara kuɗin ruwa, wanda na ga kusan duk jaridun sun ɗauki labarin, kasancewa yana ci ma wato wa'inda suke amfana da wannan bashin da suke karɓa, yana ci musu tuwo a ƙwarya. Ba san kana da abin da za ka faɗi
Ko kuma dama a ɓangaren kamar musulmai dama akwai hani da suke ganin mai tsanani akan bashi da ruwa. To wannan kamar
Har Kiristaniti dai ya hana kawai musulunci ake.
To yawa.
Yawa, ai da musulunci da kiristanci dai ya hana riba.
To kaga
zunubi ne mai ƙarfi kawai dai.
Ne da ake cewa an baka da hannun dama.
Yawa, hannun kawai dai mafiya yawan a cikin su addinin za ka da suke dan kwatantawa, suke dan bin dokar addinin, suke kyamar riba.
karɓa da
Akwai wasu kuma cikin addinin wanda su sun sauƙaƙa kawai kamar wani abu ne na kai ko kar kai, amma da kiristaniti da Da musulunci duk ya hana cin riba. Riba haramun ce ta ko ina, bayan da aka maka uzurin ka ci riba, inda ba hali ka tsinci kanka ba, irin na mutum zai mutu ya ga mushe ya ce to ka wannan wani mataki ne.
Kamar an kai ba ganin kamar
an kai ne, tun da kila yawanci 'yan kasuwa ne ke amfani da sauransu. In ka ga mutum ya ma karɓa, to yana cikin tsananin
Amma gaskiya ni ban yarda da wannan bayanin naku ba. Don ni yanzu na san mutumin da ya karɓi miliyan 850 na CBN na kuɗin noma ya gina otal da shi. Yanzu wani ka miliyan 800 yana cikin halin buƙata? Otal ya gina da shi yake biyan, yana cewa to ga ya karɓi kuɗin noma shi otal ya, amma dai yana godiya da Allah yana biyan CBN, zai biya cikin ƙaramin lokaci. To ka gani mafiya mutanen da ana bin dokar addini, kuma yana ga cikin wanda yana cikin addinin musulunci ko da kiristanci, amma ya yi da addinin shi ya karɓa. To ka gani, saboda haka gaskiya CBN ta rage wani abin domin yana shafar duk 'yan ƙasa ma, tun da kayayyakin masarufi zai ƙara kuɗi, tun da mafi yawan kamfanonin suna wannan ta'ammali ne na riba. To wannan ma ba ta'ammali da riban zai shafe shi, domin ta abin da kake saya ₦10 koma 20. To kaga ya shafi mutane. Kuma kamfanonin da suke zuwa ƙasashen Najeriya su harkoki, idan akwai cajin ruwan mai sauƙi, za su fi sha'awar su zo su yi. To wanda a taƙaice ne mu da mafiya mu shiga harkar riba ba muna kyamata, mu ma zai shafe musu. Haka CBN ta kyautata ta rage, tun ana cikin hali na recession na tattalin arziki ya yi tsanani, kuma aka ƙara kuɗin ta wutar lantarki da sauransu, za a ƙara farashi, wannan kuma a ƙarshe dukan 'yan ƙasa zai koma. To wajibi ne ita gwamnati ta ja wa CBN kunne, akwai hanyoyin da ta bi na samun kuɗin shiga ba sai an gallazawa talakawa ba.
To sai maganar tsohon shugaban ƙasa Abdulsalam Abubakar, ko da yake ya sake jaddadawa ne kawai akan cewa lallai fa a girma a yi watsi da maganar karba-karba ɗin nan, ko wani kudanci ko arewaci, kamar maganar da muka yi wanda kace galibi abin da jam'iyyun suke fi la'akari da shi kenan, ta ina wancan zai tsada ni kuma ta ina zan fito. Yana ganin a kalli cancanta kawai.
Wannan ina tare da shi, ni ma a guri na karɓa karɓa ba demokuraɗiyya ba ce, son zuciya ce kawai a yi cancanta. Kuma lokacin da aka yi cancantan nan, za ka gani kowa zai sami biyan bukatarsa a cikin sauƙi, domin in karɓa karɓa ake yi, ai akwai ba kabilar ko da yankin da bai taɓa yin mulkin ba, domin ba ko shi ko ba shi za a yi. Amma in cancanta ne, sai Allah fito da wani mutumin kirki ko fitaccen mutum a cikin wata karamar kabila. Yanzu for example, shugaban kasa Jonathan, ana cewa ransu ba su ci su 100,000 ko 200 ba, amma a duniya ba ya yi shugaban Najeriya, kabilar Ibo sun kai mutum miliyan 20, ga yana kuma a ta so su mulkin ba su ba. To ka gani, to ashe da ana karɓa an dan karɓa karɓa ce, da Jonathan ba zai mulki ba, ba yadda zai samu, tunda a jihar ma su ba majority ba ne. Da 'yan kanta ba ta wuce ni karamar hukuma uku ko huɗu a jihar ta, yawan ta gaba ɗaya. A Kano ba ta fi ƙaramar hukumar Fagge ba ko ƙaramar hukumar Dala yawa gaba ɗaya biyarsa. To amma ga yayin shugaban Najeriya, ga masu majority ba za ta ba su samu ba. To za ka ga wani duk son zuciya ce, kuma yana buɗe kafar kabilanci da addini da abubuwa da yawa na zoning. Kawai a yi cancanta. In Allah ya fito da mutumin kirki a babbar kabila ko a cikin addini mai rinjaye, Allah ne masa kyauta. In Allah ya fito da mutumin kirki a karamar kabila, a karamar addini, ya zo ya yi, shikenan. Ko a military an yi Janar Gowon ya karamar kabila ne, kuma ya mulkin Najeriya shekara 9. Kabilar sa in zo ne za a yi ko a duba yawanta ko popularity ko addinin da fito a arewa, ba zai mulki ba. Amma kuma ya mulki, kuma ya kwatanta da lokacin an yaba mulkin sa. Sai aka nema ba ina goyon bayan shugaban kasa Abdulsalam da ya faɗi wannan magana. Nima guri na demokuraɗiyya kawai a duba nagartar mutum. Ba Amerika ake koyi da ita ba? Ba mu majority na Amerika da yarensa da jinin fatarsa, ai majority ne. A gogewa ma da shiga majalisar, Joe Biden din da ya shekara 36 yana Senate, shi masa mataimaki, shi yana zuwa shekara 4 ya samu ɗaukaka, bayan 4 ya shugaban ƙasa. Amma ga mataimakin zai kai 36 tukuna zo masa bifi. Sai ga Obama tun yana firamare ko secondary school kenan a Senate, amma har Obama ya karatu, ya zama lauya, ya zama ɗan siyasa, ya zo Senate suka yi aiki tare, ya zama aka bai takarar president, ɗauko shi masa running mate. To mu ma mu zama haka, ko ba za mu ci gaba sai mun zama haka. Wannan shine shawara ta ne a
To a wannan batun da ke yawo na cewa gargaɗin da shi gwamnan jihar Anambra ya yi na cewa a san irin labaran da za a riƙa yadawa a daidai lokacin da kuma ita ƙungiyar CAN da wato ƙungiyar Arewa suke ganin maganar banza ce, ya kamata duk abin da ya faru kar a yi shiru.
Gaskiya ne.
To a ya ka kalli yadda maganganun suka ci karo da juna?
Na yaba ƙungiyar CAN da ƙungiyar Dattan Arewa da suka Ɗinki suka samu suka matsaya ɗaya, domin da ana zargin cewa ita ƙungiyar ta Arewa tana ba da fifiko a ɓangaren wasu ƙabilu ko addini, tunda na majority Arewa. Ita ma kan tana ba da fifiko a yan ƙungiyar ta na Kiristanci. To yanzu mun yi murna, Arewa ta dunkule ta zama ɗaya, sun magana da murya ɗaya, kuma wannan shi ne adalci. Shi magana gwamnan da yake magana, shi ba haka suke. Ai akwai wani ɗan Kano da ya taɓa zuwa ya auro wata 'yar yankin su, ya taho da ita Kano. Haka gwamnatoci suka biyo yadda aka baka shi a Kano, aka maida shi, ina jin sai da gidan yari, kuma aka maida yarinyar kuma iyata, kuma da yardar su suka yi auren. To aure ba kai kuma da yardar ta. To ya kisan mutane da magana ta'addanci?
Ina ga har yau ma kamar yana fuskanta.
Saboda haka magana gaskiya na magana ya ta yaudara, kuma magana ce ta shi ya ba shugaba ba ne nagartacce. A lokacin da wani abin ya faru na Sokoto, duk da akwai fatawoyi na addini da malamai suka bayar, wasu suka goyi bayan abin da aka yi, amma shugabannin ma ba wanda ya goyi baya, har wasu ma suna kafurta su. Amma su a ganin zai shugabanni abin kunya ne, ba kotu ba zai ta yanke hukunci, ko da hukuncin hakan ne mutane su ɗauki suka zai wasu ɗauki hukunci a hannunsu suka kushe. To amma shi an yi ta'addanci a ƙasar sai yana goyon baya, ai wannan yana goyon bayan kabilar sai da wanda suka yi abin a fakaice. Sai haka mun yi Allah wadar da wannan gwamna abin da ya faɗa, kuma muna kiransa ya kyautata kalamin shi, domin wannan shi ne ke kawo tashin tashina. Idan suna ganin suna da majority a can, mutanen su suke arewa sun lullunka mutanen mu da suke can ninkin ba ninkin. Idan wani abu ya faru rashin jin daɗi, su za su cutu, su ne da dukiya, su ne da yawan mutanen su miliyoyi a arewa. Mutanen mu shushe na ne kamar a can, sai wanda aikin gwamnati ya kai su yan kaɗan. Saboda haka muna kira shi wannan gwamna ya yi kalami mai kyau don a samu zaman lafiya. In zai ci gaba da wannan kalamin, to zai iya harzaka mutane a aikata abin da bai da kyau.
To a irin experience da a turanci ake cewa gogewar da kake da ita a ɓangaren siyasa, na ga muna da ɗan sauran mintoci 2, ya kake kallon wannan zaɓe na gwamnoni da ita jam'iyyar PDP za ta yi, musamman a wasu jihohin arewa da kalakanci yadda siyasar su take?
To ni za sa fahimta ta da APC da PDP ba su da bambanci, kawai suna ne, domin mutanen da suke canjawa. Ni buƙatar ka ta biya APC ka zauna, in ta PDP ta biya ka zauna. Maka yanzu ba na fara rashin na PDP ba. To ina tabbatar maka duk wanda bai samu takarar ba, musamman ya gane yana da farkar gun jama'a, su shugaban jam'iyya ne suka taka shi, to ba zai yadda ba, fita zai daga jam'iyyar, ko yana zaune a jam'iyyar mata ta fata a kana ta. To ita ma APC ta haka zai faru. Saboda haka duk wani abu ne na dai a gyara, mu gyara kawunan mu, wato ya zama to muna kwatanta a yi adalci da gaskiya. In abu aka yi adalci, to yana kawowa da tsuwa, kuma mutane suna iya, ana iya kin zaɓen su haƙura.
To bari mu duba jihar Kano da Kaduna misali, in ba mu samu tafiya jihar Yobe, wanda galibi jihar Yobe jam'iyya ɗaya ce galibi.
Yau gwamnati suke bi.
Gwamnati ake bi.
Yadda ya ya karkata nan yau yake zuba.
Haka inda baki ya karkata.
Yadda baki ya
karkata. To a Kaduna, a Kano, mu ɗauka NNPP ta riga ta ayyana da ita jam'iyyar APC cewa ga inda suka yi, inda Abba Gida Gida ko Kabiru Yusuf ake ce masa zai sake yi mata takara, zai yi wa NNPP takara, yayin da kuma Gawuna zai yi wa APC takara. Wannan babu haufi. To a nan gefe guda na PDP akwai dambarwa da ake ganin kamar Muhammad Abacha zai iya samun wannan tikiti. Shine nake ganin ya kake kallon idan waɗannan zarata mutane uku suka sake samun tikiti a jihar Kano a wannan zaɓe na 2023?
To alhamdulillah, ni fahimta ta ta hannun mara taka magana da jam'iyyar PDP a Kano ta shiga rudani, domin ana faɗa tsakanin shugaban da suke kan mulki, wanda su yawa da suke kan mulki, wayanda da suna tafiya da shi tsohon gwamna jagora Kwankwasiya, amma da ya canza jam'iyya suka ce su bisu bishi ba, sun zauna a jam'iyyarsu.
har ma sun yi zaɓe
To su kuma wanda suke adawa da su wancan suke ta sai da mutum da mai gidansu ya fita ya canza wata jam'iyya, kawai su tafi. Kuma suka ce doka ba ta tilasta musu in suna tafiya da shugaban su in canza jam'iyya, suka ce sun zauna su ne su shugabanni. To wanda shi ya kawo mafiya yawan duk masu neman takarar gwamna ana ta rudani, kuma su masu adawa da su ma kusan an je kotu rigima za a yi ta cewa waye shugaba. Saboda duk wanda yake ƙoƙarin tsaya a PDP a Kano baya da hope. A shugabannin PDP ne yanzu sai su yi rabin shugabancin har zuwa zaɓe, ko a wanda suke da'awar su ne shugabannin a korowai na ƙasar kwakwariya Su ne sauraka PDP ma ba ta cikin 'yan takara ne a fahimta ta, ko tana cikin 'yan takara ba barazana ba ce a takara.
Za ta zama.
Takara daga NNPP ne da APC.
APC.
Su ne suke da zartattun 'yan takara kuma sai da shugabanci tabbatacce wanda INEC ta yadda da shi kuma doka ta yadda da shi.
To a Kaduna fa?
Eh, to a Kaduna
Ana maganan Ramalan Yero, Ramalan Yero sunansa ko?
Wani jam'iyya kenan?
Na PDP, tsohon gwamnan jihar Kaduna.
Kaduna, eh.
Da kuma Da kuma Isa Ashiru.
Ai suna da yawa. Akwai Ashiru Kudan.
To a gefe ɗaya kuma
akwai shugaban NEMA na da, Sani Sidi. Suna nan wajen 'yan takara shida ko bakwai ne.
To me ake zaton zai faru?
Ba To wanda ake zato dai, magana gaskiya, PDP Kaduna a hannun Makarfi take. Saboda haka wanda Makarfi yake so shi zai ci takara.
Ba na Madisan ba?
Ba a lamarin sama jam'iyya ba ta hannunsa, shi dai shi ya fi girman mukami. To mutum da ɗansa ma ya zaɓe faɗi.
Ɗansa na ciki.
Ne to kaga ɗansa ya zaɓe ya faɗi, wanda ya ɗansa ya faɗi bai yi wa ɗansa yaƙi ya zama ɗan takara ba, shi ne ɗan takara sa zai ci gwamna.
A, to.
Saboda jam'iyya a Makarfi, abubuwan jam'iyyar PDP a hannun Makarfi take da group ɗinsa, wanda ya nuna shi zai tasiri. Muna kira ga Makarfi ya taimaki 'yan jam'iyyar sai tsaye da mai farin jini, mai tsaye da mai farin jini ba su zaɓe ba.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske.
Muna godiya sosai da wannan shirin.
Dasa aya. Bismillah.
Ba shakka haka yake. Masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ji yadda shirin sharhin jaridun mu na yau ya kasance. Sai a daidai wannan lokaci muke cewa ku tare mu gobe da misalin ƙarfe 9 don jin mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Da fatan kun ilmantu, kun faɗakar ta wani fannin, kuma kun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma
Umar Muhammad Gombe, a madadin shi bakon namu na yau, wato Alhaji Sabo Imam Gashuwa, da kuma ku da kuka buko kuka ba da taku gudumawa, musamman yau da yake muna da takaitattun mutane wanda suka shigo shirin da ma waɗanda ba su samu damar shigowa ba, muke cewa mu yi ne lafiya, da fatan za mu haɗu a shirinmu na gobe a daidai wannan lokaci.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu.